Ana ci gaba da samun cece-kuce tun biyo bayan maganganun da mai girma gwamnan Kano ya yi, wato Abba Kabir Yusuf, yayin da kalaman nasa suka janyo hargitsi da tarin cece-kuce a shafukan sada zumunta. Hakan ne ta sa wasu daga cikin jarumai ko kuma mu ce 'yan masana'antar Kannywood suka fito suka magantu, suka bayyana ra'ayoyinsu, kamar yadda shahararre ko kuma mu ce Naziru Sarkin Waƙa shi ma ya fito ya yi martani a kan wannan al'amari. To ba iya Naziru Sarkin Waƙan ba ne ba, an samu wasu daga cikin jaruman ta masana'antar ta Kannywood yayin da suka fito suna tofa nasu albarkacin bakin a matsayinsu na cikakkun 'yan ƙasa kuma da suke da damar da za su bayyana ra'ayinsu a kan wannan maudu'i da yake faruwa. To har kawo wannan lokaci da muke haɗa muku wannan rahoto, ana ci gaba da kai ruwa rana a kan wannan maganar da shahararren gwamnan ya yi, wato Abba Kabir Yusuf, yayin da masu iya azancin magana ke cewa magana zarar bunu, in aka fito da ita ba a iya mayar da ita. To irin wannan abin ne ya faru, domin kuwa ga dukkan alamu wannan furuci da gwamnan Kano ya yi, wato Abba Kabir Yusuf, da ya san haka zai tayar da hazo da bai fara furtawa ba. Amma fa a ɓangare guda ana samu waɗansu waɗanda suke bayyana ra'ayinsu dangane da maganar da gwamnan Kanon ya yi, yayin da wasu suke kare shi suke cewa ai maganar da ya yi gaskiya ce kuma ba ya ƙalubalanci hukumar ta Hisba ba ne ba, hasali ma ya ƙara musu ƙwarin gwiwa. Kamar yadda idan kuna biye da mu sannu a hankali za mu bayyana muku ra'ayoyin wasu jaruman Kannywood da waɗanda suka goyi bayan abin da gwamnan Kanon ya yi, wato Abba Kabir Yusuf, da ma waɗanda ba su goyi bayansa ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. To fa ƙaramin abu ne ya girmama zuwa babba, domin kuwa wannan al'amari dai mutane sun yi ta cece-kuce a kansa tun biyo bayan fusatar da Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi a kan kalaman da gwamnan Kanon ya yi, wato Abba Kabir Yusuf. Kuma haka ake samun miliyoyin mutane suna ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu a kan wannan al'amari, yayin da wasu da dama daga cikin al'umma suke haƙurƙurtar da malamin, suke ƙara ba shi haƙuri, suna kuma danna zuciyarsa na ya yi haƙuri ya koma kan aikin da yake yi. Duba da cewar daman aikin Allah Subhanahu wa ta'ala ya gaji irin haka. Dole sai mutum ya kasance mai haƙuri kuma da juriya kafin ya cimma nasara. Kuma malam ya kasance kullum shi yake yi wa mutane tambihi da jan hankali da wa'azi da nasiha a kan su yi haƙuri, domin bin tafarkin Allah Subhanahu wa ta'ala yana da tarin ƙalubale, kuma sai mutum ya yi haƙuri ya kasance mai juriya. Ire-iren waɗannan kalaman mutane suke ƙara haƙurƙurtar da malamin, yayin da a ɓangare guda kuwa ake samun wasu suna bayyana ra'ayinsu na cewar malam kada ya koma tsohuwar kujerarsa ta hukumar Hisba wacce ya yi murabus a kanta. Shin amma meye ra'ayinku dangane da wannan tsatstsauran hukunci da malam ya ɗauka na murabus daga kujerarsa ta muƙamin shugabancin Hisba? Kuna ganin malam ya koma kan kujerarsa ya ci gaba da aikin Allah da yake yi, ko kuma tunda har ya furta da bakinsa ya ce ya yi murabus ya haƙura kada ya kuma komawa, kamar yacca wasu da dama daga cikin al'umma suke bayyana wa malam ɗin haka? To an samu wasu daga cikin masana'antar ta Kannywood su ma sun fito sun magantu a kan wannan al'amari, kamar yacce aka tsinkayi Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya magantu a kan wannan al'amari. Da kuma wata shahararriyar jaruma a masana'antar ta Kannywood, wato Hannatu Bashir, ita ma ta fito ta magantu a kan wannan al'amari. Duk dai a ƙoƙarinsu na ganin an samu maslaha a kan wannan dambarwar da ta ɓarke a jihar Kano. Al'amarin da wasu suke kiransa mafi muni da ya faru a 'yan kwana-kwanan nan a gwamnatin Abba Kabir Yusuf tun bayan nasarar da ya samu a kotun ƙoli. To in akwai dai wani babban ƙalubale da gwamnan Kano ya fuskanta, wato Abba Kabir Yusuf, bai wuce waɗannan kalaman da ya yi ba a kan hukumar ta Hisba. Duba da cewar kalaman nasa in aka zauna aka ji su da kunnen basira, ba wai ya musgunawa ko kuma ya faɗi wasu kalamai na ɓatanci ba a kan hukumar ta Hisba, kawai dai wasu daga cikin al'umma ne suke zafafa al'amarin, ko kuma mu ce surutun mutane da yacca mutane suka yi wa al'amarin ca ya sa Malam Ibrahim Daurawa.
Ya harzuƙa har ya ajiye muƙamin nasa na Hisba, tunda a kalaman na gwamnan Kano ya jinjina wa hukumar ta Hisba tare da goyon baya 100%, kawai dai ya ce su gyara salon aikinsu, kamata yi idan aka kama mutane a daina cilla su ta ƙarfin tsiya cikin mota. Ba wai ya faɗi waɗansu kalamai ba ne waɗanda ba su kamata ba, kawai mutane ne suka riƙa zuzuta al'amarin har ya sa al'amarin ya je gun da bai kamata ya je ba, al'amarin da ya ɓata wa shahararren malamin wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa rai, ya yi murabus daga muƙamin nasa. To Naziru Sarkin Waƙa ya bayyana ra'ayinsa kamar haka. In gyara ake so a yi, ba a nan ya kamata a yi irin wannan abun ba. Na rasa me yake min daɗi kuma ban ji daɗin wannan furuci ko kuma kalaman da gwamnan Kano ya yi ba, wato Abba Kabir Yusuf, kamar yadda shahararren mawaƙin wato Naziru Sarkin Waƙa ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. To ita ma dai Hannatu Bashir, jaruma a masana'antar ta Kano, ta fito ta bayyana ra'ayinta kamar haka. Furucin da gwamnan Kano ya yi wato Abba Kabir Yusuf furuci ne wanda bai kamata a ce ya tayar da hazo ba, kamar yadda shahararriyar jarumar wato ta faɗa, wato Hannatu Bashir. Kawai mu mutane mun kasance muna da son kanmu kuma ba ma son gaskiya, domin kuwa kalaman da gwamnan Kano ya yi ba wai ya ƙalubalanci hukumar Hisba ba ne ba, kawai dai ya ɗan yi musu gyara tare da jan hankali, amma mutane kun zo kuna ta zuzuta wannan al'amari kuna kai shi inda kwata-kwata bai kamata a ce wannan al'amarin ya kai ba. Kamata ya yi a ce mu fuskanci tarin ƙalubalen da muke fuskanta a Najeriya, ba wai hura wutar fitina ba. To jaruma Hannatu Bashir dai ta wallafa nata ra'ayin kamar haka a shafinta na sada zumunta. Kuma har kawo wannan lokacin da muke haɗa muku wannan rahoto, ana ci gaba da tataɓurza a shafukan sada zumunta, kamar yacca muka samu sahihin labari daga majiya mai ƙarfi ta an samu zama na musamman tsakanin mai girma gwamnan Kano wato Abba Kabir Yusuf da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa domin dai a cimma kyakkyawar matsaya domin ganin an shawo kan wannan al'amari. Yayin da ake kyautata zaton cewar insha Allahu za a shawo kan Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya dawo kan muƙaminsa wanda ya yi murabus a baya. Kamar yadda aka ci gaba da samun kiraye-kiraye daga tarin ko kuma mu ce dubbannin al'umma na suna ƙara haƙurƙurtar da malamin ya yi haƙuri ya koma kan kujerarsa ya ci gaba da aikin Allah Subhanahu wa ta'ala da yake yi. Ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin labarin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya amince zai koma matsayinsa na da ko kuma bai amince ba. Kamar yadda muna samun masaniya akan wannan al'amari, za mu garzayo mu kawo muku zazzafan maudu'i akan hukuncin da malamin ya yanke, biyo bayan yacca aka riƙa samun miliyoyin al'umma suna ƙara ba wa malamin haƙuri na ya koma kan kujerarsa ya ci gaba da aikin Allahn da yake yi.